Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Khadija Maman Aisha ta ɗauki nauyin kawo muku, mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Zainab ta daina tsoron mami, ta koma mamakinta. Muryar Alhaji ta ji yana magana cikin rawar murya yana cewa, "Zainab, ni Abdullah, na sake ki saki ɗaya bisa umarnin mahaifiyata." Yana gama faɗin haka ya fice daga falon yana kuka tamkar dai ba namiji ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Wani irin ƙarfi ne ya zo wa Zainab har ta tashi ta tsaya da ƙafafunta. Hijab ɗinta kawai ta gyara, ko bedroom ɗinta ba ta duba ba. Zainab ta ci gaba da tafiya ta nufi hanyar waje. Ko kaɗan hawaye ba su da niyyar fita daga idanun Zainab, domin wani tashin hankalin ya fi gaban a yi masa hawaye. A haka ta fita har ya zuwa gate ɗin, sai dai tana zuwa bakin gate ɗin kamar an da mata da ciwon sabo. Duk da haka ta daure ta ci gaba da tafiya, idan ciwon ya motsa mata sai ta tsaya ta huta. Tafiya mai nisa ta yi, domin kuwa yanzu ba ta hango ko da gate ɗin gidan su Ibrahim. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata, domin ya san tana cikin matsanancin hali. A haka har ta kusa zuwa bakin babban titi. Ta kai da niyyar ta tsallaka, amma abin ya gagara domin ta fita daga cikin hayyacinta. Wani mai mota ne zo wucewa, ga dukkanin alamu sauri yake idan ka duba ya zuwa irin gudun da yake fallawa a motar. San bai kula da wata halitta a gabansa ba har sai da ya zo dab da ita. Wani wawan birki ya taka, Allah ya kiyaye bai taɓa ta ba, sai dai ya daki wata mota da ke gabansa. Haka ita kanta motar ba ta yi komai ba. Ya fito da niyyar ya baiwa mai motar haƙuri. Idanunsa suka sauka a kanta, har abada ba zai taɓa manta kamanninta ba, kowane irin hali ta shiga kuma ko a cikin wani irin yanayi take. Ko da wani irin canjawa ta yi, tabbas ba zai taɓa mantawa da kamanninta ba. Da sauri ya nufi inda take yana faɗin, "Tabbas ita ɗin ce." Jikinsa ya jawo ta domin a lokacin ta fara fita daga hayyacinta. Idanuwanta a limshe suke, ya ƙulla mata kira, "Zi." Ta buɗe idanunta ta dube shi, ta ɗaga baki da niyyar ta yi magana, amma ina, ta kasa, domin a lokacin sai malumfashinta da yake ƙoƙarin ɗaukewa. Da sauri ya sure ta ya sa ta a mota. Wata irin figa yi wa motar, ikon Allah ne kawai ya kai su asibitin. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ya ƙarasa asibiti mafi kusa da gurin da yake. A gigice ya fito yana ƙwallawa daktan kira. Jin irin kiran da yake yi wa daktan ne sanya nurse ɗin suka fito hannunsu ɗauke da keken da ake ɗaukan marasa lafiya. Ganin halin da Zainab take ciki ne ya sanya suka nufi ɗakin gaggawa da ita. Shi kam yana tsaye ba shi da wani tunani ko buri da ya wuce ga Zainab ta sami lafiya. Likitan yana fitowa ya nufi inda likitan yake da sauri yana tambayar sa ya ake ciki. Wata takarda likitan ya miƙa masa tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za ta samu lafiya." Ci gaba da magana likitan ya yi tare da faɗin, "To amma ka sa mana hannu a nan domin ceto lafiyarta, domin abin da ke cikin cikinta. Gaskiya matarka tana cikin wani hali, ranka daɗe." Bai ko saurari abin da likitan yake cewa ba, ya karɓi takardar ya sanya masa hannu. Shi dai babban burinsa kawai ta sami lafiya. Miƙa masa takardar ya tare da fatan Allah ya bata lafiya. Shi ma likitan komawa ciki yayi inda ya ci gaba da aikinsa. Shi ko yana tsaye, banda aikin kaiwa da komowa babu abin da yake yi. Har aka yi awa ɗaya babu wanda ya fito daga ɗakin. Hankalinsa ya ƙara tashi sosai ganin an yi awa ɗaya da rabi babu wanda ya fito daga ɗakin. Wata doguwar ajiyar zuciya ya ganin ana taɓa ƙofar, alamun za a fito daga cikin ɗakin. Nurse ne guda biyu suka fito daga cikin ɗakin, fuskar su ɗauke da murmushi. Ɗaya tana rungume da baby a cikin wani kyakkyawan tawul mai ruwan madara. Kai tsaye wajensa suka nufa har suna haɗa baki wajen faɗin, "Congratulation, an sami baby boy." Wani irin farin ciki ya ji ya mamaye shi tare da sakin murmushi wanda bai san yanayin da ya tsinci kansa a ciki ba. Murmushi ne ya ziyarci fuskarsa, haka kawai ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na farin ciki, musamman ma da ya ji an ce an sami baby boy. Da sauri ya ce musu, "Thank you, ya jikin madam?" "Babu wata matsala, sai dai har yanzu bata farfaɗo ba." Nurse ɗin ta gama maganar ne tana mai miƙa masa yaron, ya amshe shi bakinsa ɗauke da bismillah. Ya buɗe masa fuska yana faɗin, "Masha Allah," domin yaron dai kyakkyawa ne babu laifi. A zuciyarsa haka kawai ya ji ya kamu da son yaron.
Ƙara rungume shi yana mai masa addu'ar neman tsari da kuma shiryar Allah Maɗaukakin Sarki. Sa za mu tafi da yaron, za mu kai shi zuwa ɗakin ajiya, zuwa anjima za a fito da shi. Miƙa musu yaron yayi ba don ransa ya so ba, domin a zuciyarsa yana ji kamar shi ne uban yaron. Hannu ya zura a cikin aljihunsa ya fito da kuɗi da bai ma san yawansu ba, ya miƙa musu tare da faɗin, "Ga goron albishir nan." Suka amsa fuskar su ɗauke da farin ciki suna matuƙar godiya. Ko ta kansu bai bi ba, domin yanzu hankalinsa kacokan ya koma kan Zee ɗinsa. Babban burinsa shine ya ga an fito da Zee daga cikin ɗakin da aka shigar da ita. Ai kuwa babu jimawa aka fito da ita domin kai ta ɗakin da za a kwantar da ita. Ya juya zai bi su, dakta ya ce masa yana buƙatar ganinsa a ofis. Kusan a tare suka shiga ofis ɗin. Bayan sun shiga suka zauna, dakta ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya gyara zaman gilashin da ke idonsa. Ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Abokina, gaskiya ya kamata ku riƙa kula da matanku, musamman idan suka shiga watan haihuwa. Ba don Allah ya sa matarka tana da sauran shan ruwa ba, da rasa ta za a yi daga ita har yaron da ke cikinta." Sai da ya kai daidai gurin sannan ya tsagaita. "Insha Allahu za mu riƙa kulawa, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi." "Amin summa amin," dakta ya amsa masa. "Ga wannan magungunan a sai mata kuma a kula da ita, banda ɗaukan kaya mai nauyi saboda ɗinkin da ke jikinta. Insha Allahu nan da zuwa awa 6 za ta farka." "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Da haka suka yi sallama da likitan. Kai tsaye yana fita ɗakin da aka kwantar da ita ya nufa, ya je isar da Zainab tana kwance hannunta da ledar ƙarin ruwa. Zama yayi a gefenta yana kallonta, wani irin tausayinta ne ya ji ya kama shi. Ci gaba da nazari a cikin zuciyarsa tare da mamakin yadda mijinta ya barta ta fito a cikin wannan yanayi. Yanzu da ta mutu shikenan, kai Allah na gode maka da kasa na gazi. Haka ya zauna, sallah ce kaɗai ke tayar da shi daga wurin. Sam ya manta da wata aba waiwaya har sai da ya ga mutane na amfani da tasu sannan ya tuna cewa tasa tana cikin mota. Koda ya shiga ya ɗauko wayar tasa, miss call ya tarar marar misaltuwa a ciki kuwa har da na mahaifiyarsa. Cikin sauri ya ɗauki lambar wayar mahaifiyar tasa ya mai da kiran. Ta ɗaga suka gaisa cikin ladabi da biyayya. Har tana tambayarsa yanzu yana ina. "Wallahi ina Abuja Umma, yanzu haka ma ina asibiti." "Asibiti kuma? Wani irin asibiti?" "Eh, Zainab ce muka haɗu da ita cikin halin rashin lafiya. Wallahi na kawo ta asibiti, yanzu haka ma an yi mata aiki. Har ma an cire mata yaro namiji." "Oh Allah sarki, Allah ya raya shi bisa sinna." "Amin Umma," ya amsa mata. Ta tambaye shi, "To ya aka yi har kuka haɗu da ita?" Da mamaki Umma ta yi tambayar. "Ki haƙuri Umma, zuwa anjima in Allah yadda zan kira ki in yi miki bayani." "To babu komai, Allah ya kai mu zuwa anjima ɗin. Ka gaida min da ita, zuwa anjima zan kira ta mu gaisa," ya amsa mata. "To Allah ya kai mu Umma." Bayan sun gama waya ne ya kira abokinsa Usman suka yi magana, amma a wannan lokaci bai yi masa maganar Zainab ba. Ya kira mutane da yawa sun yi waya da su. Zuwa wannan lokaci kuwa har Zainab ta farka. Tun tana gani dishi-dishi har idanunta suka soma washewa. Motsi bakinta yake, a hankali take magana. "Ya aiki ka taimake ni, mutuwa zan yi," shine abin da Zainab take faɗa. Shi ma sai ka kasa kunne sosai ka saurara sannan za ka fahimci abin da take cewa. Ya yi daidai da lokacin da ya turo ƙofar yana ganin halin da take ciki juya da sauri. A guje ya kirawo daktan suka shigo tare. Suna zuwa ya cire mata ledar ruwan domin ya riga ya ƙare. Ya kuma yi mata duk abin da ya kamata ya yi mata. Ya juya ya dubi nurse ɗin da suka shigo tare ya ambaci sunanta. "Ki haɗa mata ruwan shayi ta sha, in ta gama ki bata magunguna." Daga haka ya fita ya bar ɗakin. Sai a lokacin Zainab ta tuna da abin da ya faru da ita. Cikin sauri ta kai hannunta kan cikinta, wayan ta ji aiko a lokacin wasu zafafan hawaye suka fara fitowa daga cikin idanunta. Cikin zuciyarta ta ce, "Shikenan, na rasa burina, su mami sun yi nasara a kaina." Fashewa ta sake yi da wani irin matsanancin kuka, domin kuwa Zainab bata san operation aka yi mata ba, a nata tunanin ɗan ya mutu ne. Da ƙyar nurse ɗin ta lallashe ta har ta shiru sannan ta ci gaba da ajiyar zuciya. Shi ko Khalil da ke tsaye a gefe tausayinta da soyayyarsa ne suka mamaye shi suke yi masa yawo a cikin zuciyarsa. Har ya zuwa yanzu Khalil yana son Zainab ɗinsa, domin kuwa ji yake idan ba burinsa ba, ba zai taɓa son wata ‘ya mace ba a duniya. Sosai Ibrahim ɗin ya shagala da kallon Zainab ɗin har ma ya manta a cikin asibiti suke. Cikin ƙanƙanin lokaci nas ɗin ta kammala abin da likitan ya umarce ta, sai dai da ƙyar ta samu Zainab ɗin ta sha shayin.
Har sai da ta haɗa da rarrashi sannan ta samu ta sha tea ɗin. Shi ma bata sha wani na kirki ba, rabin kofi kawai ta sha. Daga nan ne nurse ɗin ta yi musu sallama ta fita. Shiru ɗakin yayi, babu motsin komai sai ƙarar fanka a ciki. Ita kanta Zainab bata san Khalil yana ciki ba. A nata tunanin Ibrahim yana kawo ta kawai ya fita. Sai dai kuma tana jin ƙamshin turare ya cika ɗakin, sai ta yi tunanin cewa turaren dakta ɗin ne. Kuma har dakta ɗin ya fita daga ɗakin, amma turaren bai daina tashi ba. Don haka sai ta yi zargin mai turaren yana cikin ɗakin, domin ƙamshin turaren ya ƙaru fiye da da. A hankali ta ci gaba da ɗago da kanta domin ta ga ko wane ne. Fes ta sauke idanunta a kan na aiki wanda ke tsaye sanye cikin rigar ƙwallo da wando na sanyi irin nasu. Hannunsa har ɗaya a kan ƙirjinsa yana yi mata wani irin kallo. Rigar jikinsa fara ce, wandonsa kuma bulo. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa haƙiƙa aiki ya samu jin daɗi, yana cikin natsuwa, musamman fatar jikinsa da take wani sheƙi, sannan gashi tamkar baya shiga rana. "Burina," ya amsa yana matsawa kusa da ita. Ya ja kujera da niyyar ya zauna. Nas ɗin ɗazu ce ta shigo hannunta ɗauke da jaririn. Ta ce masa ga bebi nan yana buƙatar ganin maminsa da daddy. Tana faɗin haka tana miƙa masa jaririn. Amsar yaron yayi yana faɗin haka mommy da daddy ma suke buƙatar ganin bebinsu. Nas ɗin ta yi murmushi sannan ta fita, ita dai zai ta zira wa sarautar Allah ido ne. Kafin Zainab ta yi magana ake miƙa mata jaririn yana faɗin, "Ga yaronki." Noƙewa ta yi wa ita a dole kunya take ji. Wasu sabbin zallar hawaye ne suka sake ci gaba da kwaranya na tausayin kanta da kuma tausayin abin da ta haifa. Amma a zuciyarta kuma ta gode wa Allah da ya sanya jaririn bai mutu ba. Ki amshi ɗanki ya ji ɗumin jikinki, sai ki ba da namba a kira mijinki domin ya san inda kike. Aike yayi maganar fuskar sasan babu alamin wasa. Bata iya bashi amsa ba domin kukan da take yi ya riga ya ci ƙarfinta. "Don Allah ki shiru ki daina kuka tunda baki bani amsa ba." Shiru ta yi, da ƙyar ta iya furta, "Don Allah ya yi aike ka kai ni Rano. Ki yi haƙuri tunda kin san baki da wadatacciyar lafiya, yanzu dai ɗauki ɗanki." Ya ƙarasa maganar yana mai ɗora mata yaron a jikinta ya fita domin sam shi dai baya son hawayen Zi. Yana fita ta soma kallon yaron tun daga ƙafafunsa har ya zuwa fuskarsa, kamanninsa sak na mahaifinsa ne. Duk da yana jariri amma kamannin mahaifinsa sun bayyana. Gyara rungume yaron ta yi tana tofe shi da addu'a, ji take son yaron na ƙara shiga kowane lungu da saƙo na jikinta. Sai mu ce Allah ya raya miki yaron ki Zi, gobe kuma za mu waiwaya domin mu ga wani hali Alhaji yake ciki tun bayan barin Zainab gidan. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.